Gobara ta kama a kwalejin tarayya da ke jihar Kano. Wannan al'amarin ya faru ne a yau Laraba, 2 ga watan 1, shekara ta 2022, inda gobarar ta tashi a makarantar kwalejin ilimi ta tarayya da ke jihar Kano, wato FCE. Gobarar da wacce ta kama a ɗakin karatu na makarantar, wato labirari, ta faru ne sanadiyar wutar walda, kamar yadda mai yada labarai na makarantar ya shaida mana, wanda hakan ya yi sanadiyar guje-gujen ɗalibai. Bayan kawo ɗauki da hukumar kwana-kwana ta yi, wato fire service, sun samu nasarar kashe wutar tare da fitar da ɗaliban da ke cikin ginin hawa na sama inda wutar ta tashi. An yi nasarar fitar da ɗaliban ba tare da rauni ko asarar rai ba, in ji jami'in yada labarai na makarantar. Sai dai har zuwa yanzu babu ƙididdigar adadin yawan dukiyar da wutar ta cinye, kamar yadda ya shaida mana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Auwalu Mudi Yakasai. Ni ne shugaban sashen hulɗa da jama'a na wannan makaranta mai albarka, wato kwalejin ilimi, babbar kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano. Abin da ya faru yau wani tsautsayi ne ko ibtila'i wanda ba mu kwana da shi ba muka tashi da shi. Allah cikin ikonsa mun waye gari da gobara a ƙasan labirare tamu ta wannan makaranta. Kamar yadda aka sani, a kowane lokaci hukumar makaranta ƙoƙari take wajen ganin ta inganta harkar koyo da koyarwa. A wannan yunƙuri ana ƙoƙari na a faɗaɗa ɓangaren e-library, a kuma daɗa samar da ɓangaren documentation da staff wing. Garin wannan aiki, mai aikin walda ya zo, wuta ta tartsatsi har ta kama ɗan wani guri haka na littattafai, kuma Allah cikin ikonsa ya sa abin ya ɗan so ya ɗan faɗaɗa, amma a iya wannan ƙasan ɓangaren labirare ba. Wannan ya sa da aka samu damuwa daga ɓangaren ɗalibai da ma'aikata, aka ɗan yi ɗan guje-guje haka dai Allah ya taƙaita mana. Duk da haka ba a samu asarar rai ko kuma wani gawurtaccen rauni ko daga ɓangaren ma'aikata ko daga ɓangaren ɗalibai ba. Allah ya sa wannan wuta an kira 'yan kwana-kwana sun zo sun yi aiki mai kyau, kuma muna gode musu ƙwarai da gaske yadda suka nuna ƙwarewa wajen kashe wannan wuta ba tare da wani ɓata lokaci ba, ba tare da ta yi mummunan ta'adi ba. 'Yan matsala ɗaya da aka so a samu shine akwai yaro guda ɗaya wanda ya ɗan maƙale a can sama, ya kasa saukowa ta matattakala ya fito saboda wuta ta shafi ɓangaren da ya kamata ya fito. Amma ya yi hikima, shi ma ya buɗe taga, aka zira masa tsani ta waje, ya sauko lafiya lau. Amma duk da haka dai, don a tabbatar saboda damuwa, aka kai shi asibitin da muke da shi a nan makaranta, aka duba lafiyarsa, kuma alhamdulillah babu abin da ya same shi, yana nan lafiyarsa ƙalau shi ma. Wannan shine abin da ya faru.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya kiyaye gaba.